صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi da muka taru a wannan majalisi mai tumba albarka, ina ƙara jaddada gaisuwa ta irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wanda idan ba ku manta ba, a bayan mun ji inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da Addas, Addas nan kuma ya karɓi addinin musulunci a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya murna ya farin ciki shi ma da musuluntansa. Na ma abin da ke faranta manzon Allah rai, kuma Allah ya faranta manzon Allah rai da haka. Su can sun makanta manzon Allah ne, har da jifan shi da wulakantar da shi. Nan kuma Allah ya ma manzon Allah abin da manzon Allah yake so, mutum ya zo ya musulunta a gurinsa, yi farin ciki, Allah kuma ya daɗi, ya ji daɗi. Kuma bayan haka ma sai daga cikin nasaran Najran su 20 suka zo, wai nan a nan kawai su shaida, shaidu ne don su zo su ƙara tabbatar da addinin manzon Allah. Zuwai ko dai da gaske ne aka aiko su. Wanda waɗannan mutane su 20 da suka zo suka gamu da irin su Abu Jahil da sauran mutanen su nan dai masu ƙaryata addinin manzon Allah, suka ce musu, sharaɗi dai, yanzu dai wannan gari namu ne za ku shiga, wannan ba naku ba ne, garinmu ne. Adalcin da za mu muku mu taimake ku akwai abin da ke fama da mu shine akwai wani mutum mai sihiri, za ka idan kun shiga ko ku abin da ya kawo ku. Don su dama ba su faɗa musu abin da ya kawo su ba, su dama ƙurashawan zo ne su tabbatar da addinin manzon Allah, kuma ba su faɗa masu Abuja ne, suka ce ku dai ku abin da ya kawo ku zo ku tafi, ku tafi, domin akwai matsafi. Idan kuka kuskura kuka je kuka ji magana shi, zai tsaface ku, ku bar iyayenku da matanku da kowa naku. Ku da kawai ku abin da ya kawo ku tafi. Ka ce to, ka ta tafiya. Kuma shiru suka ce to, suna tafiya, suna tafiya, suna jin addinin manzon Allah ga sufofin shi a ƙarshe sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tambaye shi akan cewa addinin shi, ya ƙara musu bayani. Allah musu bayani, ya ƙara musu himma akan addinin. Ai su ba tare da sun ce a jira su za su je su faɗa su dawo. To su a lokacin ma suka karɓi addinin musulunci, kawai suka ce sun bi. Sun ga sun musulunta kafin zai su ba da shaida. Suka zo suka musulunta a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su 20. To idan shaidu suka ɗau hanya za su tafi Abuja, Allah ya ce musu gashi gashi gashi, suka ce mun je dama abin da ya kawo mu shine gashi gashi. Suka faɗa mishi a ƙarshe dama mun je kuma mun karɓo addinin mun bi. Ya ce kai, dalle jawo shi ya ce kut ta ganin wawaya kamar kowa kai akwai ne wawayan daga ɗan zuwa gari gari kai hai zan mutum matsafi kai kan ne kan biyo shi kai ne ta ganin waye. Suka ce mun ji, ila amalina lakum amalukum salamun alaikum la nabtaghi jahili. To abun suka kare su can da jahilcin su, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Qasas. Allah yana yabon wa'annan mutane wa'anda suka bi addinin su na da, kuma yanzu addinin manzon Allah ya zo suna jiran sun ji bayani, suka yi haƙuri akan ya zo, suka zo suka sa shaidu, suka zo suka bi wannan addini, kamar yadda Allah ya ce cewa allazina atainahumul kitaba min qabli hum bihi yu'minun. To Allah ya ce muna yabon wa'annan mutane wanda littafin su na da da ya zo musu sun imani da shi, kuma ga wannan shi ma ya zo kuma sun imani da shi. Dama su wa idza yutla alaihim ayatuna qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Wanda idan suka ji ayoyi na Ubangiji ta zo a gare su na gaske na gaskiya, Dama su ayoyin Ubangiji na gaske ne, to idan sun zo musu sai su ce dama wayannan ayoyi daga Ubangijinmu ne, a dama mu da mu kasance mu musulmai ne, muna jira ne. Allah ya ce wayannan mutane idan sun ji aya ta Ubangiji sai su ga cewa a ai gaskiya ce ta tasu, kuma littafin su ya faɗa wannan, kuma ga shi Alƙur'ani ya faɗa, ne bambanci haƙƙun rabbina gaskiya ne daga Ubangijinmu ne. Saboda haka sai su ce kawai su bi na kunna min qabli muslimin. Allah ya ce dama su wayannan mutane tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu sukan ce su musulmai, haka suka ji dai kawai addinin zo su bi. Haka dai Allah ya ci gaba da kawo wannan aya har inda Allah ya ce wa idza sami'u lagwa a'ridu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. To wa idza sami'u lagwa, dan suka ji maganan banza ana ce musu ya sa ku yi kaza, yanzu wancan mutum matsafi, su ce lana a'maluna, aikinmu yana gare mu, abin da muka ɗauko mu mun san agadu anu, sai bijire mishi. Dan sun ji mun zan wana sai su bijire su ce oh ba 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 ma so mu ji, kai ku bar shi, salamun alaikum. Akan mu a ci gaba har su ji kin addinin kai sai su bar shi su ce a'a ba ruwanmu da ku, ba ruwanmu da ku, ku daban, ku mu daban, abin da kuka ɗauka akan cewa ba shirya ba ne ga ku, mu kuma abin da muka ko namu ne, salamun alaikum la nabtagi jahiliya. Sai ku Allah ba da sa'a, ba ma neman wannan jahilcin naku, a ban iya ta ba. Su tafi su ba shi guji, tafi su ba su guji. To shi ma ka Abu Jahal aka mishi da ya tare su kaza ai kowa ya suka ce abin da muka ɗauko yana gare mu, kai kuma abin da kuka yarda da shi naku ne, ba mu ba ku, mun tafi yanzu da ba da sa'a. Suka tafi abinsu. Haka dai zan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya faranta mishi rai to nan abubuwa biyu na musulunta da adda sai da kuma jiran su 20 na nasara. Da kuma bayan haka ana cikin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 10 wanda suke wa manzon Allah kariya a zahirance, aka samu Abu Talib ya wafati a wannan shekara ta 10. Da duk da mun san Allah ya kasance Allah ya ce zai kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma na zahiri da muke gani a bayyane Abu Talib shi ma ya wafati a wannan shekara. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ji jimamin wannan rasuwa nashi. Saboda abin da ya muka ji ya faru gaba nan za mu dakata. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbal alamin.